Wurin inzali wanda ya yi zuwa ɗaya kuma ke so ya dawo round two kuma zuwa har zuwa na uku. Wanda ba a samun ƙoshin kuzari da ƙarfi, kuzari a tattare da shi. To shi ne zai bi wannan fa'idodi kuma wannan hanyar mai sauƙi mai amfani. Ga abubuwan da zai nema dai ba wasu abubuwa ba ne masu wahala ba, abubuwa guda uku ne ko zuwa huɗu. Da duk wanda zai yi wannan amfani insha Allahu zai yi nasara. Bai san ya yi sau ɗaya ko sau biyu wajen jima'i ko kuma wajen saduwa, insha Allah zai wani fa'ida ɗin. Za a yi nasara kuma za a dace da yardar Allah. Abin da zai nema shi ne na farko dai kowa dai ya san kirfa ko garinta ko kuma ɓawonta ya sa, ko kuma na biyu kuma kowa dai ya san lemon tsami, kuma ina ganin kowa ya san na'ana'a. Sabida haka yasa ba za mu yi dogon bidiyo ba domin samun abubuwan da kar ya tsayi kuma domin 'yan uwa su samu biyan buƙata da sauran makamantan haka. Shi ne ga hanyoyin da za ka bi domin magance wannan matsala taka na rashin kawai ƙarfi da kuzari a lokaci guda. Amma duk wanda ya amfani da wannan, to minti 15 insha Allah zai samu ƙarfin jiki da kuzari kuma ya ci gaba da ƙoƙari da yin wannan fa'idodin da muka faɗa kuma za su amfanar baki ɗaya. To abin da zai nema dai ba wasu abubuwa ba ne, abu uku ne kuma mun faɗe su. Na farko dai in ka samu lemon tsamin ka, ka yanka shi kamar guda ɗaya. Na biyu ka ɗan samu garin kirfa ɗinka kamar rabin cokali. Na uku garin na'ana'a ɗin ka san ɗanyensa ba garin ba. Ka samu kamar cikin hannu, in ka samu kamar cikin hannu ka ɓare shi, to shi ne za ka yi amfani da shi a lokaci guda. In ka samu lokaci guda sai ka samu kamar kofi, cikin kofi na ruwa sai ka zuba shi. Sai ka tafasa shi kamar ruwan Lipton. In ya tafasa, ka tabbatar ya tafasa, sai ka tace shi, sai ka zuba zuma misalin cokali ɗaya ko biyu. In ka zuba kamar haka, to ka tabbatar bai wuce saura minti 15 ko minti 30 ba za ka kusanci iyalinka sai ka samu ka sha. To wannan dai shi ne fa'idar da mu ba da ita. A nan za mu dakata, kar ki tsawon yinsa dukkan kowane lokaci. Sannan muna tare da mutum wanda ya kalli wannan nake son ci gaba da samun fa'idodi da ƙaruwa kan fannin lafiyarsa. Zai yi mana subscribe sannan kuma ya like ya share ga sauran 'yan uwa da kuma musulmi su amfana ga wannan channel tamu mai albarka. Abin sadaka ne kai wa Annabi Rahama salati, kuma sannan abin sadaka ka tura wa dukkanin group da ka sani na WhatsApp ko na Facebook, social media baki ɗaya domin 'yan uwa musulmi su amfana. Haka nan za mu dakata sai nan kan bari bidiyon namu ya tsayi. Inna malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Sallim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.
Ku rattaba mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Haka zalika, ku san baɗa mana like, ku suburbuɗo mana sharhi, sannan ku yaɗa wannan ɗauka. Ta yi kenan.